Da za ki yafe ni da na tuba, nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa zaki yafe ni da na tuba. Nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce. Farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance.
Wallahi na daina suna da kai.
Allah sarki.
Allah ko ki hoto shi. To ai ni ma sai na To mu yi tare. Okay, na gode. Eh. Na Allah ko ka bani number ka.
Okay.
Na gode. Sai an jima.
To butulu.
Maci amana wanda bai san me darajar rayuwa ba. Nan ma ka zo ka sake yaudarar ta ne? To wallahi bari in faɗa ma. Ba sa'ar ka bace, kaddara ce ta sa har ta ce tana son ka. Hauwa da ni ta dace, ni ne saurayin Hauwa a yanzu. Kuma bari in faɗa ma, rayuwar da ka ɗauko ba za ta taɓa zaman ma alkhairi a rayuwarka ba. Abin da Allah ya hana shi kake ta ƙoƙarin kaga ka aiwatar. Ka je ka yi auren kisan wuta, auren da Allah ya yi, Allah ya tsine a kansa saboda san abin duniya. Kai burinka ka samu kuɗi, ka yi auren kisan wuta, sai me? Ka sama ɗan ƙaruna saboda san abin duniya. Kuma wallahi tallahi idan na sake ganin ka a nan wurin, billahi lazi duk abin da ya faru da kai wallahi kai ka siya.
Haba Nasir, nan ba wajen da ya kamata mu yi wannan magana ba ne. Ka bari mu samu wani wuri mara sai mu yi magana. Ba ga ganin mutane suna mana bidiyo ne?
Sai me? Ai mutumin kirki za a wa kara, amma kai wacce kara za a ma? Kuma da kace suna daga waya suna bidiyo, sai me? Dan sun yi bidiyo, wallahi tallahi idan Mark 3 za su ɗauko ko Black Magic su haska mu, ba zai sa in yi sassauci akan maganar da nake so in faɗa ma ba.
Abin da nake son gaya muku shine jikinta ya sauƙi sosai. A dage da abubuwan da muka shimfiɗa mata su rinka ta rinka bin su akan lokaci akan abin nan.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To amma likita, Magungunan da take sha so muke ta kammala shanyewa. Idan har ta kammala, gwaje-gwajen da ka bamu sai mu je a yi, sai mu dawo maka da shi.
Ok, hakan ma babu laifi. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya bata lafiya. Sannan kuma abin da nake so da ku shine da Allah da Annabi a dage wajen kulawa da ita da kuma duk abin da zai bata razani haka ko kuma wani ɗimuwa ko kuma wani abu. A halin da take ciki yanzu, saboda yawan tunani zai iya haifar mata da depression. Saboda haka kar a rinka barinta ta zauna ita kaɗai tsawon lokaci da Allah. Sannan kuma a gujewa mata wajen shiga hayaniya da wasu abubuwa dai haka. Yanzu insha Allah zan sa nurse ta sallame ku. Ku tafi gida.
To alhamdulillah dakta, madalla, mun gode dakta. Allah ya saka da alkhairi. To
Mu je yanzu sai mu abin da mu ɗibi kayayyakin ko? Zan iya zo mu haɗa kayan kamar likita nurse ɗin ta zo. Eh, insha Allah. Hawwa'u, kin ji dai abin da likita ya ce. Ya ce sai kin kiyaye duk wata damuwa da za ta dame ki. Kuma duk damuwar ki damuwar mu ce, ko ba haka ba? Sai kin kiyaye damuwar duk da za ta dame ki, mu ma za mu fita daga cikin damuwa. Amma idan har baki kiyaye ba, to mu ma muna cikin damuwa.
Insha Allahu Yaya Nasir, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Yaya Nasir, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya bar ƙauna. Ina godiya da kulawar da kake nuna mu. Allah ya saka maka da alkhairi. Ban san da wani irin kalmomi zan gode maka ba. Asiya, na gode. Momi, na gode sosai. Allah ya bar ƙauna.
Hauwa Kulu, tsakanina da ke babu godiya. Wannan abu ne wanda ya zama min dole a matsayina na ɗan uwanki. Yadda nake son farin cikin kaina, haka nake son in ganki kin dawwama cikin farin ciki. Dole in tsaya tsayin daka akan damuwarki. Kuma magana ta biyu, Hauwa Kulu, kowane ɗan adam yana da tashi ƙaddara. Ƙaddara da mai kyau da mara kyau Allah sai ya rubuta ma, dole sai ta faru. Ke kuma iya ƙaddara ki kenan. To Ubangiji Allah ya sa ki ci wannan jarabawa.
Insha Allahu Yaya Nasir, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Na gode.
Hauwa Kulu, ni zan koma. Zuwa anjima da daddare insha Allah zan dawo in sake duba jikinki.
Madalla, an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Dan Allah ka gaishe min da mamanka. Sai ka dawo da daddaren.
Asiya.
Ya Nasir, tafiya za ka yi? Ka gaida gida.
Hawwa'u. Hawwa'u, zan tafi. Hawwa'u farin ciki, Hawwa'u murmushi.
Ka gaishe, ka gaida gida.
Insha Allah.
Da za ki yafe ni da na tuba, na yi miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban miki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce.
Sadiq. Yanzu Alhaji ya min waya. Ya ce wai ka kira shi. Yanzu dan Allah Sadiq, farashin da na baka idan bai maka ba, da ba ni ya kamata kan magana ba. Sai. Breaking news.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
A a a. Alhaji ya ce mini ya baka kuɗaɗen da adadin su ya kai ka aikata abin da yake so ka aikata. Amma ya na ji kayi shiru ne haka?
Ni babu wata magana tsakanina da Alhaji, kuma kuɗin sama da ya bani suna nan a ajiye, zai zo ya same su.
Amma Sadiq, yanzu kana nufin ba za ka sake ni ba kenan?
Ƙwarai ma kuwa, domin sakarki a yanzu tamkar na daɓa wa kaina wuƙa ne.
Kin ga kenan zargin da mutane suke mun zai tabbata.
To Sadiq, ai dama haka ne. Ko har yanzu baka gane ba ne? Sannan me yasa zaka damu da maganganun mutane?
Dole na damu da maganganun mutane, domin mutane su ne duniyata. Kuma ba ni da wani buri face na faranta ran masoyana. Mutunci na kuma shine abin killacewa, ba wai tarin dukiya ba.
Lallai baka san waye Alhaji ɗan Indo ba. To kaga, bari in baka shawara. Wallahi gara ka sauwaƙa min tun kana da kingin rabo.
Ke a tunaninki akwai wata sauran barazana da za ta yi tasiri a kaina ne? Idan ku haka kike tunani, to ina mai tabbatar miki da cewa to kin yi bahagon nazari.
Lallai idan ka bari Alhaji ya lissafa lissafin shi da kai, babu makawa sai ka faɗa jalala.
Yiwu batun masifa kuma? Ai ba irin masifar abin da ban gani ba. Tun daga ranar da na ganki na fada cikin masifa da jalala da annoba da tashin hankali.
Ni ina ganin lokaci yayi da ya kamata ki ba yaya Nasiru dama. Dan tabbas yana son ki. Na tabbata zai zama waraka akan abin da yake damun ki.
Asiya, na gamsu har cikin raina, na tabbatar da yaya Nasir yana sona. To amma kuma ni ban taɓa jin soyayyarsa a cikin zuciyata ba.
Daurewa zaki ki bashi dama ba. Na tabbata sana hankali zaki ji soyayyarsa tana shiga ki.
A halin yanzu, zuciyata ta raunana. Ba ni da ƙwarin gwiwar da zan ba wani damar shiga cikinta.
Ba umarni nake baki ba Hauwa. Shawara nake baki duba da yanayin da halin da kike ciki. In na ganki a cikin damuwa, zuciyata bana jin za ta iya ɗauka. Amma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Ɗaukaka, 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 ɗaukaka.
Ai ka sana gaba sai dariya ke mun, sai ka ce kin samu sabon mahaukaci.
Haba my love, ya na ga duka baki ɗaya ka bi ka tayar da hankalinka ne. Ka dinga sassauta kalamanka mana a kaina, ko haka za mu zama auren.
Allah ya sitira. Waye zai aure ki?
Kai mana Nasir, ai wallahi duk duniya baka da matar da ta wuce ni.
Me ya rage wanda ban sani ba a waje tsakanina da ke da har zan shiga da shi cikin gidana? Sai dai ki nemi wanda zai aure ki. Ke bari in faɗa miki, Hauwa nake so kuma ita zan aura. Hauwa babu wanda ya isa ya cire ta daga cikin zuciyarta.
To wallahi ka shirya zama da mata biyu. Ita ma ta shirya zama da ni a matsayin kishiya, don wallahi sai mun ƙarasa abin da muka fara.
Ke bari in faɗa miki, wallahi ko a house girl ba zan ɗauke ki ba balle ki zo a mata. Ke ni fa ba irin wayannan mazajen ba ne wanda zaki zo kina min barazana. Ni barazana ki sai dai in ɗora miki daga inda kika tsaya, dan ni digiri ne da ni, kai masters ne da ni a iskanci. Wallahi tallahi ke baki ga irin tsarin tafiyan mu ba tun da muka fara, ai kullum ke ce a baya, ni kuma ni ne a gaba. Don haka ni wannan sai dai ma in ɗora miki daga kan inda na tsaya.
Lallai Nasir, ka samu dama na, shi yasa kake gaya mu wa'innan maganganu.
Yawwa, assalamu alaikum. Haba Labiba, tunanin da kike yi haka? Kin zauna kin yi shiru ke kaɗai kina ta tunani, me ya faru?
Tunani kuma yaya?
Eh, tunani mana. Ai dama na lura da ke kwana biyun nan. Yanayin tunanin da kike yi tun zuwan ki garin nan na fahimci komai naki ya canja.
Yaya Nafisa kenan. Babu wani manufa kuma babu wani tunanin da ya dame ni.
Kin san dai niyya yake ce, kuma amanar kula da ke a hannuna take, kuma dole ne na fuskanci duk wani abu da zai ringa canzawa daga gare ki.
Haka ne yaya, amma dai.
Amma dai me? Kin ga Labiba, Bahaushe fa ya ce duk wanda ya riga ka kwana dole zai riga ka tashi. Kin san me nake son ji? Wane ne shi? Kuma wace irin matsala ce? Ta sanin matsalar ne kawai za mu iya kawo ƙarshen al'amarin nan. Daga zuwan ki garin nan har yaushe kika haɗu da shi ban sani ba.
Sunan shi Nasir. A'a, ba a garin nan muka haɗu da shi ba, amma na zo garin nan ne domin neman shi.
Oke, to shikenan, na ji sunan shi Nasir, kuma ta dalilin shi kika zo garin nan. To yanzu ki faɗa min, kin haɗu da shi ne ko yaya?
Eh, na haɗu da shi.
Wace iriyar matsala ce?
Aiko wallahi wallahi bai isa ba. Za mu nuna masa mu ma 'yan duniya mu ne mun fi shi iya duniyanci.
To yanzu ya za mu yi da shi yaya? Na san dai ba mu isa mu tursasa shi ba.
Haba Labiba, kina bani mamaki. Hanyoyin tursasa mutum fa ba dole sai da ƙarfi ba.
To yanzu yaya za mu yi?
Labiba, dole sai ya zo ya ƙarasa abin da ya fara.
Ban gane ba yaya.
Dole ya zo ya aure ki. Don hakan kaɗai shine rufin asirinsa, sannan mu ma rufin asirinmu.
Yaya, baki san Nasir ba kenan. Muguwar kafiya ce da shi. Idan ya ce ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba.
To ai komai yana da mafari. Kuma ki ɗauka wannan shine dalilin da zai sa mu karya mai alƙadarin shi.
To ta yaya zan iya yin haka? A baya yana tsoron ganina, amma yanzu wannan tsoron ma gabaki ɗaya ya kau.
To kin san me? Ina so ki je ki same shi, ki faɗa masa ya yadda a zo a ɗaura. Idan bai yadda ba kuma wallahi zan fasa sirrin kowa ya ji.
Amma dai Sadiq kana ji ana buga ƙofa ko? Sadiq. Ka tashi. Allah ka tashi ka je ka duba mana.
To wai zai zo zuwa cikin daren nan?
Ka tashi ka je ka duba.
Waye? Waye?
An gama me?
Kar in ƙara jin murya. Kai mai gida in yana magana ba a magana ba ka ji abin da ya faɗa ba ne.
Yes. Ka da mishi
An gama sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai tun farko duk abin da ya faru laifinka ne. Shegen taurin kan tsiya. Da duk abin da aka ce ka aikata ka aikata, ai da haka bai faru ba.
Wai ke wace irin mata ce eh? Me yasa ba za ki mun shiru ki bar ni ji da abin da yake damuna ba ne?
To ai ko ma me kai ka jawo saboda tsaban taurin kai irin naka.
Ke da me kike tunani? Kina nufin na aure ki kuma na sake ki? To bari ki ji. Saki halak ne a musulunci, amma ban shirya aikata haka ba. Ko kin manta da cewa idan aka yi saki al'arshi girgiza take? Ko baki damu da fushin Allah ba ne?
Kaga malam, ni fa ba cewa ne ka zo ka min nasiha ba ko kuma ka jawo mini aya ba. Ni dai abin da na sani kawai dole ka cika ma Alhaji Dan Indo burinsa saboda ya ba kuɗaɗe. Yanzu kuma baka isa ka je ka ce mishi barayi sun anshi kuɗin nan ba.
Ni wace irin jarraba ce ta shigo cikin rayuwata? Wannan wani irin masifa ce? Allahumma ajirni fi masibati wa akalibli khairan minha.
Ka ji tauhidin ƙarya. To wannan abin da kake ciki babu wanda ya saka ka a ciki. Kai ne ka saka kanka da kanka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiku, kai ne da sassafen nan?
Na kwana?
Lafiya lau. Lafiya kalau ce ko dai kalau.
Allah da ya kyauta. Bari in ɗan zuba wannan abin a baki na.
Me kuma ya faru?
Wallahi ko karyawa ma ban yi.
Sadiq, wai me yake faruwa da rayuwarka ne haka? Idan na tambaye ka na ce akwai matsala, ka ce min babu. Anya ba ku samu matsala da matarka ba kuwa?
Babu wata matsala tsakanina da ita mama.
Babu wata matsala. Saboda baka son sani ko? To shikenan. Ci gaba da riƙe matsalarka. Amma ka sani cewa abokinka Usman ya gaya min duk abin da yake faruwa. Tunda kai baka so in sani.
Tunda nake ban taɓa shiga tsananin damuwa da dana sani a rayuwata face wannan auren da na yi ba. Amma ba komai, Na ɗauki hakan a matsayin ƙaddara a cikin rayuwata.
Allah ya baka ikon cinye jarrabawar.
Amin mama. Jiya na haɗu da tsohon mijin Hajiya Zainab, Alhaji Ɗan Indo. Ya bani kuɗi kimanin miliyan 5 akan cewa yana da buƙatar matarsa, na sakar masa ita. Bayan na dawo gida, 'yan fashi sun biyo ni sun karɓe wannan kuɗin, kamar dai suna da masaniyar an bani kuɗin.
Yaro man kaza. Wato yanzu na tabbatar da cewa wannan wani shiryayyen al'amari ne wanda kai baka taɓa sanin da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da ya samu wannan yaron kenan. Ko me ya faru da yaron nan da sa hannuna a ciki, laifina ne.
Yaya, ban gane cewa da hannunka a ciki ba akan abin da ya samu Sadiq.
Ni ne jagora aka ɗaura auren nan. Ni ne walicin ɗaurin auren nan, ni ne walicin. Kuma nan ya ɗauko yarinyar nan ya kawo ta nan gabana.
To yaya, ai idan na san dai ba za ka yi da wata manufa ba, ka yi ne da kyakkyawan niyya.
Ba za ki fahimta ba ne. Akwai su sanda Sadiku ya zo nan gidan da wannan matar har nan gabana. Ni na kore su. Sadiq, gaskiya abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Ban amince da wannan haɗin ba.
Kawu, tana sona ni ma kuma ina son ta kawu.
Yaran zamani kenan. Bahaushe ya yi gaskiya. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai gani ba.
To amma kawu, ina da hankali kuma na san abubuwan da nake buƙata a cikin rayuwata. Sannan kawu, idan ka yi la'akari da abubuwa da dama, idan muka yi wannan auren zan samu alkhairai masu tarin yawa kawu.
Kaga an zo gurin kenan. Daman na san akwai wata manufa a maganan auren nan.
To amma kawu, ai na ga hakan ba komai ba ne, tunda addini ya bani damar in auri mace don arzikinta.
Shikenan na ji, amma an ce ka aure ta dan addininta, in dukiyar ya kare fa?
Kawu, a gaskiya.
Yi min shiru, ba na cikin rashin kunya na yaran zamani. Banda ma rashin kunya, kin taso shi a gaba, shi kika rako ko shi ya rako ki?
To amma kawu.
Kai, Allah ya mun shiru. Kar ka sake cewa umfa. Wallahi ka buɗe baki kamar zan saba maka. Sha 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 kawai. Wanda bai san ina ne yake mai ciwo ba. Dala tashi ka fita. Ku tashi ku fita. Get out! Yaro banda kwaɗayi. Ina kai na wannan ta matan manya ce, ta fi ƙaramin ka. Shekarar ka nawa?